Kamar yadda kowa ya sani, Play Store wata babbar manhaja ce wacce ake ɗora application a kanta, wanda duk wanda ya haɗa application to yana so, yana da muradi a ce ya ɗora ta akan Play Store. So tari mutane da yawa suna haɗa application wanda suke amfani da su, wanda suke amfani a waya, amma dai matsalar ba su da damar da za su ɗora akan Play Store. Saboda rashin damar da za su ɗora akan Play Store, za su iya watsar da application ɗin, domin mutum babu wanda zai samu zai nemi application ɗinka ko kuma yake so ya samu application ɗinka ba tare da ka ɗora shi akan Play Store ba. Mutum ya fi yadda a ce application ɗinka yana kan Play Store sannan ya je ya yi download ɗin wannan application. In dai ya kasance wannan ce matsalar ka, to ta kwana gidan sauƙi, domin Allah yadda a wannan lokacin kuma daga wannan lokacin, in Allah yadda daga sanda ka fara kallon bidiyon nan, zaka iya mana magana ta wannan number tamu da muka ajiye maka. Zaka iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Idan ka turo mana sako kuma sannan za mu kula da kai, za mu yi magana da kai, za ka yi mana bayani akan yadda application ɗin naka yake, ko haɗa maka application ɗin naka za a yi a ɗora maka shi akan Play Store. Kai tsaye dai muna ɗora mutane application a Play Store. Ka haɗa application ɗinka kai tsaye, ka kawo mana application ɗin naka, za mu nemi dukkan wasu bayanai da abin da za mu caje ka, sannan mu ɗora maka wannan application ɗin naka akan Play Store, domin kai ma ka ci gaba da kasuwancin ka ko kuma ka ci gaba da harkokin ka, ya kasance kai ma da cewa kana da application akan Play Store ba tare da cewa kai ka ƙirƙiri application ka ajiye shi akan wayarka kai kaɗai ne yake amfani da shi sai 'yan wasu tsiraran mutane. Ka ɗora shi akan Play Store inda za a iya downloading ɗinsa a ko ina mutum yake a duniya, zai iya ɗauko shi kuma sannan ya amfani da shi, kamar yadda kake saka bidiyo a YouTube ko kuma a dukkan wani social media wanda ko ina mutum yake a doron duniya zai iya yi searching ɗin wannan bidiyon ko kuma zai iya kallon wannan bidiyon ba tare ma da ka san daga ina yake ba. To in Allah ya yarda za mu ɗora muku application a Play Store in dai har kana da buƙata ko kuma kana da wani kasuwanci ko kuma kana so a haɗa maka ma application ko na channel ɗinka ne ko kuma na website ɗinka ne, a haɗa masa application a ɗora maka akan Play Store. Kai tsaye za ka iya biyo mu ta wannan number, ga nan wannan number da za ka gani a jikin screen ɗin nan kamar haka: 09065585136. Za ka yi magana ta WhatsApp ne, za ka yi mana magana ta WhatsApp ne, ka turo mana da message ta WhatsApp. Ni kuma in Allah da za mu kula ka, za mu kula da dukkan wani bayani da ka zo mana da shi, da yanda application ɗin naka ya kamata ya kasance, da yanda kake son application naka ya kasance, da yanda kake son tsarin application ɗin naka ya kasance. Kuma ɗan uwa, mun ɗora application da yawa akan Play Store. Gashi nan mun ɗora application da dama akan Play Store. Zaka iya zuwa ka je ka search ɗin application ɗinmu mai suna Ibrahim Tech ko kuma Arewa YouTuber da dai sauran su Daraja Tech. Don muka ɗora wa'innan application ɗin, zaka ji gansu akan Play Store. Zaka iya zuwa wannan channel detail, kai tsaye zaka iya ganin inda muka saka Play Store, zaka gani da logon Play Store. Kai tsaye kana taɓa zaka ga dukkanin wasu application da muka ɗora akan Play Store, kuma sannan zaka iya download ɗinsu, zaka iya duba su kai tsaye. Yau ɗan uwa ne shine ƙarshen bidiyon namu, kar ka manta kai mana subscribe. Yau ɗan uwa ne shine ƙarshen bidiyon namu, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai ma haɗa bidiyo na gaba.